Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah, kamar yadda muka yi alƙawari, za mu kawo wani garnaƙaƙin ibɗali da ake kira da raddu sihira ala sahibihi. Wasu kuma suna kiransa da mai ƙaho, wasu kuma suna kiransa da je ka gani, wasu kuma suna kiransa da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. To insha Allahu ga shi mun zo muku da shi. Domin akwai abubuwa da dama wadda suka fita, mun sa jalabubbuka, mun sa dafa'i, mun sa tasarifai, kuma mun zo mun sa ayyuka na zobuka wanda alhamdulillah yan uwa almajirai dubunnai dubun dubata an yi amfani da shi, wasu sun yi da kansu, wasu an musu. Alhamdulillahi kuma yanzu makiya sun juya hankali kansu. To insha Allah shi sa muka zo muku da wannan gagarumin dafa'in. Wannan sirri dafa'i ne mai ƙarfin gaske, kuma shi wannan in son samu ne daga shekara sai shekara ake yin sa. Sau da dama waɗanda za su ga in mun sa riga tana tsagewa in gumi ya taɓa, to irin wannan mugun dafa'in ne idan ya kama jikinka, domin da maƙiya su cin maka gwara a ce kayanka ne yake fashewa. To wannan mugun gagarumin dafa'i ne, ba mu taɓa kawo irin shi ba. Don Allah roƙon da muke, kada a yi mamaki ko wanda aka san mai yawan jefe-jefe ne wannan dafa'in, domin zai zama fitina, ya zama damuwa a cikin al'umma. Wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, insha Allah ana rubuta suratul falaq kafa 9 a farar takarda insha Allah. Idan aka gama insha Allah sai ka samu a ƙahon ragon layya na ɓangaren hagu insha Allah, sai ka naɗa takardar a sa ta a cikin wannan ƙahon insha Allah. Sai ka je ka samu rami mai kyau mai tsafta a binne ƙahon a ciki insha Allah. Idan kana buƙatar duk wani sihiri ko jifa ko sammu, idan aka yi maka ya ringa komawa wajen wanda ya yi shi, to insha Allah sai ka binne ƙahon ta tsaye. To amma lokacin da mutum zai sa, ana buƙatar a ɗan shafa turare. A lokacin da mutum zai sa, zai faɗi dukkanin niyoyin shi da ƙudurarrukan shi da abubuwan da yake so. Idan kuma so kake duk mutumin da ya yi maka ya ta yi, duk mutumin da ya yi maka insha Allahu da zarar ya jefa ya ta yin abinsa, amma kamar baya yi, ya zama kamar ba kai yake jifa ba, insha Allahu sai ka binne ƙahon ta kwance. Idan kuma so kake duk wanda ya jefe ka nan take, in Allah da in na mutuwa ne ya mutu, in na makanta ne ya makance, in na rashin samun kuɗi ne ya zama ya baya samu, to insha Allah sai a cike ƙahon. Idan kuma so kake duk wanda ya jefe ka ya kwanta, ya zama ya kwanta kwata-kwata baya iya yin komai, ya zama ya lalace, ya zama scrap, don Allah da sai a samu likafani sai a naɗe wannan ƙahon a yi masa sallar gawa. Shi fa wannan jifa ba masoyi ba maki, duk wanda ya ranar zai wuce insha Allah. Daga nan sai a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, a samu Romeo a turara wannan ƙaho bayan kafin a yi masa sallar gawa. Ana gama insha Allah sai a je a haƙa rami a ce Allah dukkanin waɗanda suka addabi wani suka dame shi, Allah ga kabarinsu nan, ga sunan mun kawo su a gawa. Allah duk abin da suka yi Allah ka sa su zama gawa, ko kuma duk in sun kwanta bacci da niyyar su tashi su masa mugun aiki, Allah ka hana su tashi. Allah in mayu ne ka tarwatsa su, in jifa ne ka wargaza shi, in sihiri ne ka tarwatsa shi, in baki ne ka hantsila shi. Ka dai faɗi niyoyinka da abubuwan da kake so, ka ce Allah na yi dan kaina ko na yi dan wane. To wannan insha Allah duk wanda ka yi ma akan tsari ko ibadalin sirri, bi iznillahi ta'ala Allah zai tsare shi albarkar tsirin tsarewar da yawa ɗakin Ka'aba. Wannan sirrin ba sirri ne mai wahala ba, kuma ba sirri ne na wasa ba. Wanda yake so ya dinga aike kuma yana aika allurai cikin cikin maƙiyinsa, ya zama yana kumbura yana ramewa, ko ya tura masa kusumbi. Dama mun yi wannan alƙawarin insha Allah sai ya zuba allurai a ciki. Kowane allura zai tura, zai tofa guda 9 ne, kowace allura za a tofa ƙala 9 ɗaya. To insha Allah wannan sirri babbaƙin ibadali ne insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.
Allah ya taimake mu ya ba mu nasara.